Zan wa baitoci na sa gudu mai tagwayen suna.
A yanzu abin da aka faɗi ko abin da NCDC suka faɗi, don shi ne muke amfani da shi, mutum guda shida waɗanda aka ce sun kamu da wannan cuta a wannan state namu. Amma kamar yadda kuka sani, muna bi duk wanda suka yi contact da waɗannan mutane, da su waɗannan mutane muna bi muna musu kaman abin da ake faɗi investigation, a duba su a gani ko waɗanda suke da contact da su ko suna da wannan cuta ko kuma ba su da wannan cuta. Bayan haka, ina tabbatar muku da cewa duk waɗanda suke da wannan suna nan suna karɓar magani, suna shan magani, kuma da yardar Allah in kwanan nan za su fito idan sun ƙare wannan killacewa tasu. Kamar yadda na faɗa muku daga baya, shi mai yin Tiamin Rice ya ba mu shinkafa 3,600 buhu wanda take kusan miliyan 32. Bayan haka akwai wani organization, wani NGO ana kiransa Face Palm a nan garin Bauchi, ya ba da gudumawar miliyan 2.500, kuma ya ba da shinkafa da masara da man gyaɗa da manja wanda kudinsu shi ma ya kai wajen miliyan 1.500. Sannan ma'aikatan jihar Bauchi daga kan famanan sakatare ko madaidaicinsa sama sun ba da albashinsu kashi 10 na albashi, kashi 10% na albashinsu na watan April da May da June. Haka su ma daraktoci na Bauchi State da local governments in Bauchi State su ma sun ba da kashi 5% na albashinsu na wannan wata uku. Sannan ma'aikata daga kan level na 1 zuwa na 15 su kuma sun ba da albashinsu kashi 1% na albashinsu na wannan wata uku. Kuma dama dai kun riga kun sani, bankin nan na FCMB sun ba mu kyautar, sun ba mu gudumawa kai na naira miliyan 10. Sannan akwai wani wanda bai so a faɗi sunansa ba, wani ɗan kasuwa a nan cikin garin Bauchi, fi sabilillah ya ba da naira miliyan 1.500. Ita kuma wannan kwamishin na ci gaban Arewa maso Gabas, NED, wato NEDC, bayan kayayyakin da suka bayar sun ce za su ƙara mana kamar ishu kamar gadaje da kuma wannan abin shakan iska da ake kira ventilators. Dama sun riga sun ba da ventilators ɗin guda biyu, sun ba da abin riga da ake sawa a je kan marasa lafiya wajen guda 1000, sun ba da face mask na N95 da kuma wanda ake aikin tiyata da shi, sun ba da su da ɗan dama, kuma sun ba da abin wanke hannu wato hand sanitizers. Hasali idan kuka duba daga gefen can, kayayyakin da su Face Farm suka bayar ga sunan, kuma muna jiran yanzu wanda za a kawo na shinkafa wanda Tiamin Rice suka bayar, wanda daga an kawo shi ma za ku iya gani, kuma za a kai store, daga nan za a rarraba wa jama'a waɗanda suke da wannan. Kuma dama kun sani tun shekaran jiya a mitin da muke da waɗansu 'yan kasuwa a nan, akwai waɗanda suka ba da gudumawa da yawa, wani mai miliyan 1, mai 500,000, mai miliyan 2.500,000, haka dai an tattara su gaba ɗaya, wanda insha Allah za a amfani da shi na wajen killace wannan cuta da ta addabe mu da kuma take ƙoƙarin shigo mana. Abin da nake so na faɗa shine jama'a abu dokar da gwamnati ta ce, saboda shine kawai zai fidda mu daga wannan abu.
I gudu zan wa baitoci na sa gudu mai tagwayen suna.